Mun faɗa muna maimaitawa cewa dukkan wanda a wannan shekarar ba Kwankwaso ya zaɓa ba, to shi ne ya yi asarar ƙuri'a. Domin asarar ƙuri'a yana nufin ka zaɓi mutumin da bai cancanta ba, ba za ka iya kare kanka a gaban Ubangiji ba. Ko da wannan mutumin ya ci zaɓe, kai ne ka yi asarar ƙuri'a, ko da da ya ci zaɓen an tafi da kai a harkar siyasar. Amma ka zaɓi mutumin da ka yadda ƙananan yara da ba su isa zuwa zaɓe ba, tsofaffi da ba su zo zaɓe ba, marasa lafiya na asibiti da ba su zo zaɓe ba, kai fa aka bai amana ka zaɓo musu wanda zai shugabance su. Ka je ka zaɓi mutumin da kawai ɗan wani abu aka baka, a zo a yi ma hisabi da wannan yaran da marasa lafiya da tsofaffi cewa ka zaɓo musu azzalumin shugaba. Ai kuwa kai ba sai na gaya ma kai ne cikakken asararre wanda ya asarar ƙuri'arsa ba. Ni ko in je in zaɓi mutumin da ko da na yadda ba mulki zai irin na Sayyidina Umar ba, ba mulki zai irin na Umar bin Abdul Aziz ba, ba mulki zai irin na kaza irin na kaza ba. Iya da matsala, shi ma iya da kurakurai, amma ya dai fi sauran. To in na zaɓo wannan, na sauke nauyin da yake kaina. Idan wannan an yi zaɓe, ba ya ci zaɓe ba, ko zai faɗi ya zo na 10, ni ne na yi nasara, ni ne ban asarar ƙuri'ata ba, ba don daƙiƙanci da rashin fahimtar addini na gun mutanenmu ba. Wannan shi ne abin da ya kamata mutum ya izina da shi. Idan Atiku ka fahimci cewa tsakaninka da Ubangijinka shi ya fi quality da cancanta, ba shi ya fi capacity da gwamnoni da damar cin zaɓe ba, a'a, shi ya fi a gaban Ubangiji, shi ya fi cancanta a gurinka, to kar ka zaɓi Kwankwaso. Atiku za ka zaɓa. In ka zaɓi Kwankwaso, Allah zai hukunta ka. Mu ba jahilai siyasa muke ba. Kuma ba ci da addini za mu zo muna kura da fatar akuya ba. Kai tsaye na fito na gaya ma ra'ayina. Ai ci da addini shine mutum ya fake da wasu ayoyi ya biya buƙatar. A'a, kai tsaye na fito na gaya ma ni ga ra'ayina. Kuma har na gaya ma ba wai Atiku ba. Idan Tinubu ma ƙwaƙwalwarka ta baka, tunda ka san akwai mai ƙwaƙwalwa to heshiya. To idan ƙwaƙwalwarka kai haka Allah ya haska ma, Tinubu ya fi sauran addini da nagarta da cancanta da kishin talaka da ƙarfi na jiki da zai iya taimakawa al'umma, ya taimaka a ƙasar nan. To a nan gurin kai a gurinka baya halatta ka zaɓi Kwankwaso. Duk da Kwankwaso nake yi, ba jahilar siyasa muke ba. Amma tsakaninka da Ubangiji ka san Kwankwaso ya fi wa'annan gaba ɗaya. Amma sai ka ƙi zaɓar Kwankwaso, wai saboda ba da gwamnoni, ba da kuɗi, ba ganin zai ci zaɓe ba. Kai ne cikakken asararre. Kai ne cikakken asararre. Ya kamata duk mu san wannan. Kowa ya ji a jikinsa. Mu san wannan.